أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar Litinin, wadda ya daidai da 9 ga watan hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wadda hakan kuma ya daidai da yau muna 15 ga watan 7, miladiya 2024, wadda muke haɗuwa a wannan masallaci na Shekul Islam bin Taimiyya da ke nan anguwan Sarakuna a nan cikin garin Bauchi. Muna karatu cikin wannan littafi na Hikmatun min Tarikh ma baina wafatin Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ila maqtal Husain radiyallahu an sanata 61 hijriya na Ashekul Allama Dr. Uthman bin Muhammad al-Kamis, Allah ya kara masa albarka.
Amin.
In mai sauraro bai manta ba, yau za mu tashi kan darasi na 199 a cikin wannan littafi daga farko zuwa nan inda muka tsaya. Muna kuma roƙon Allah ya ba mu ikon faɗan daidai da aiki da daidai.
Amin.
Yan uwa masu albarka, muna cikin wannan wata na Almuharram, kuma yau ne aka yi azumin Tasu'a. In mai kowa mai komai ya ba mu dama, gobe sai mu sake kuma mu yi azumin abin da yake na Ashura, wadda shine abin da yake addini. Duk wani koma bayan wannan ba addini ba ne shi. Wadda ya yi azumi shine abin da Allah yake so, da wadda ya da'a wa manzon Allah burka su tabbata a gare shi. Sannan kuma yana daga cikin abubuwan da wasu kuma suke yi a wannan lokacin, su suna bakin ciki ne da yin shahadan da Husaini ya yi. Shi Husaini Allah ya azurta shi da yin shahada, su kuma ba su so a ce ya yi shahada. Shine bakin cikinsu da ƙin Allah da suke da shi, shine suke ganin cewa me su a wajensu Husaini bai cancanci ya yi shahada ba. Shi yasa suke yin wannan kuka da kuma yayyaga jikinsu. In ba haka ba, shi Husainin dab za a kashe shi yake gaya ma 'yar uwarsa, yake mata wasiya cewa ki sani cewa ni in an kashe ni, karki yadda ki yagi fiskanki, karki fiffige gashinki, karki kuka na shiga aku na lalace. Ni ɗin nan ba abin da zai same ni she shahada, abin da zan yi kenan. Ya gaya mata wannan magana, sai ta ce to shikenan, ta ɗauki wannan wasiyar. Kuma wannan ruwaya ce cikin littafin Muntahal Amal na Imam Tusi, cikin malaman Shi'a, manya-manyan malaman Shi'a ma, wadda shi kuma Sayyidina Ali dan Abi Talib an rawaito daga wajensa yake cewa da ba dan manzon Allah ya hana in an yi mutuwa a yi kuka ba, ya ce da mun ta zubar da hawaye har sai hawayenmu ya kare saboda barinsa duniya. Ya ce sannan kuma duk wanda shi Sayyidina Ali yake cewa duk wanda wani fitina ya same shi ya ce na shiga aku na lalace, to lalle me ayyukansa sun lalace. Kuma mun ji matsayin imamai a wajen Shi'a, masumai ne, ba sa kuskure, ba sa mutuwa ma sai lokacin da suka ga dama. To wannan abin da ke gwada muku cewa yanzu wani abu ne ɗaya wadda suke kuka a wannan ranan dan an kashe Husaini gobe, in an kashe dan an kashe shi, in suka yi kuka da yaga jiki, to mu da muka yi azumi muka ɗauki haƙuri, mun san ciwon shahada ya mun san ciwon zalunci aka yi kashe shi da aka yi, ba ma goyon bayan wanda ya kashe shi. Waye da'a ma Husaini? Kaga mu muka masa da'a, mu muka bi abin da ya wasiya kar a gwada shiga aku. Shi kuma ya zo ya me, su kuma sun zo suna kuka. Kaga mene? Kaga wanda suke cewa suna son shi ƙarya ne, a baki ne kawai, ba son su suke yi ba. Shi yasa duk wanda ya san yan Shi'a, wallahi duk wannan abin da suke faɗan wallahi ƙarya ce, ba wai so suke tsakani da Allah ba. In ina son ka, duk wani abin da ke da alaka da kai da shi zan so shi. Amma ina kin ka, duk wani abin da ke da alaka da kai ba zan so shi ba. Ba zai ka zo ka ce ‘ya'yan mutum ya ce ka ware wasu mutum kaɗan.
Wa tahiru tayyibu Abdullahi wa kullu fi hayatihi zaqul himam wa ba'dahu Fatimatun bi nisfi am. Duka sun bar duniya, manzala yana raye, ƙwaya ɗaya ce ta rage, ita ce Fatima. Bayan manzala da wata 6 ita ma ta bar duniya, bata ci gaba da zama ba, bayan wata 6 ta bar duniya. Amma ba magana sauran, kawai iya wannan din ake magana akai. Za mu ji kuma me yasa suke wannan abubuwan da sauransu. Malai ce al'adillatu min al-marwiyat, dalilai da suke ruwayoyi da suka me na 'yan Shi'a da suke ciki. Innal isna ashara tanqimu mu'taqadatuhum fil ismati wa ghayrihim bima yarwi sahibul Kafi wa Ibrahim al-Qummi wal Majlisi wa adrib min riwayat al-munkara fi muntaha al-fadl fi al-isnadihi تثبتا لهؤلاء 12 اسمة مأذؤومة. وقد ساق المجلس في بيان الذي أقده في باب الذي أقده في شأن اسمته 23 روايات من روايات شيوخه كالقمي والأياشي والمفيد وغيره. Lallai ruwayoyi sun zo a cikin littattafan da 'yan Shi'a suka yarda da su, suke amfani da su. Ruwayoyi da yawa suna tabbatar da cewa wannan masumai ne dukansu, wannan imamai 12 masumai ne. Kuma Imamul Majalisi ya kawo cikin littafinsa babi da ya kawo akan imamai 12 da kuma ruwayoyi da ya suka rawaito daga malamansu, kamar Alƙummi ya rawaito, Ibn Babawayhi Alƙummi ya rawaito wannan maganan, da Imam Al-Ayyashi ya rawaito, da Imam Al-Mufid ya rawaito, da gaidi da sauransu. Faqad zakara ba'da al-istidlal bi ayati al-Baqara, kuma sun yi magana da dalilai da ayoyin Suratul Baqara da suka yi magana da muka kawo wancan lokacin akan cewa shine dalilin su. Faɗin Allah da yake cewa inni ja'iluka lin-nasi imama, qala wa min dhurriyyati, qala la yanalu ahadi zalimin. Da Allah ya ce qala la yanalu ahadi zalimin, sai suka ce to duk wani azzalimi baya daga cikin wanda zai samu, saboda ka an zalunci iyalan gidan manzon Allah. Sai suka faɗi wannan maganan da ƙaryarsu da suka rawaito a ciki. Wata jidu zalika fil Kafi fi babi i'tiqadihim fi usulid din wa fi babi arkanul ardi. Wanda yake abin da yake kudurta na addinin su shine imaman nan, kuma su suke riƙe ma da ƙasa. Wa asbata fihi salasa riwayatin taqulu bi anna al-a'immatu 12 kar rasul fi wujubi ta'ati. Suka rawaito ruwayoyi da yawa suka ce me ai wannan imamai 12 wajibi ne a musu da'a kamar inda ake da'a wa manzon Allah, kamar inda za a da'a wa manzon Allah haka wajibi ne a musu da'a. Wa fil fadli, da kuma falala, wa fit takfif, da kuma daidaita su. Fa an Aliyin jara lahu min at-ta'ati ba'da rasul sallallahu alaihi wasallam rasuli. Sannan me suka ce an rawaito daga Sayyidina Ali cewa me duk wani abin da yake da alaka na da'a wa Allah da manzansa haka ake yin da'a wa Sayyidina Ali bayan manzon Allah. Suka ce haka ake yi masa da'a. Summa ma talabbasat an turfa'a an maqamin rasul sallama. Sannan daga baya har suka kai matsayin da me suka dora shi ma suka kai shi matsayin da ya kai matsayin manzon Allah, barka su tabbata a gare shi, shi Sayyidina Ali dan Abi Talib. Kuma mun san wannan abubuwan da suka rawaito, iyalan gidan manzon Allah bari'un min, sun barranta da wannan ruwayoyi, ba su tare da wannan maganganun duk da suka rawaito suke amfani da shi da sauransu, duka ba su tare da wayannan abubuwan. Malai ce ila ma me hal ta me ila maqamir rasul wa ila maqamir rabbul alamin, kai sun kai su ma matsayin Ubangiji. Wani ruwaya ma zaka samu in Shi'a suna ce ma me wa'annan imaman sun kai matsayin su ma alloli ne. Haisu taqulu bi anna Aliyin kana a'ta khalisan lan yutahunna ahadan qablahu. Suka ce ai Sayyidina Aliyu Allah ya bashi wani abun da shi kadai aka bawa, ba a ba mu wani kamunsa ba. Allamtuhu ilman manam wal bala, da shi duk wani abin da ke da alaka da ilmomin al'umma duka, duk wani abin da zai faru ya sani. Falan yafta ma sabaqahu walan yu'adhibuhu ala ma ghaba anhu. Sannan mai ba wanda aka bashi irin wannan kamunsa, sannan kuma mai ba wanda ya riga shi, sannan kuma ba wani abin da zai iya buya masa. Wallazi ya'lamu al-mana'a wal bala huwa Allah. Ai wanda ya san irin wannan abubuwan sai ne Ubangiji kadai. Saboda Allah ne ya ce wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Allah ne kawai ya san wannan. Wallazi la ya'zimu shay'an wa la yafutuhu shay'an huwa al-khaliq. Wanda ba wani abin da zai buya masa, ba wanda na abin da zai iya mai yayyu bai iya sani ba, shine Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shine mai halitta. Allah ya ce la ya'zumu anhu misqala dharratin fil ard fis sama'i wala fil ard. Ba wani ganye da zai faɗi a jikin bishiya, ba wani abu da zai yi rayuwa wanda Allah bai san da shi ba.
Komin yawan ganyen bishiya, wala yabisin, face mai illa fi kitabin mubin. Allah ya riga ya ce mai bishiyar nan da aka dasa wannan na jikin masallaci, Allah ya san ya kaddara shekarar da za a zo a dasa ta, kuma da yawan ganyen da za ta yi Allah ya sani, da kuma gwargwadon shekarun da za ta yi, da gwargwadon adadin ganyen da za ta zubar, duka Allah ya sani. Wallahi tun kamun a halicce mu da komai Allah ya kaddara nan dama masallaci za a yi, kuma Allah ya kaddara za mu yi wannan karatu, Allah ya kaddara wannan rayu za mu yi shi a wannan lokacin, kuma he lokacin da Allah ya ga dama aka sa wannan bishiyan, kuma shi ya ga dama ya ba su suka zana. Duk wani abin da ka sani Allah ne yake kaddara shi, abin da ya ga dama za a yi. Baka saka ce dole, shi Allah ba a masa dole. Saboda haka abin da Allah ya kaddara shi ne shi ke faruwa, ba wai abin da ɗan adam yake so ya yi shi da kansa da sauransu ba. Allah ce man tatabba'a usul abwab al-kafi fi hadha al-ma'na yulahid bi annahu la tukraju ala dinan المثبتة والملحدين على مدار التاريخية سواء أنه نسبوا هذه المفتوحات إلى جملة أهل البيت الأطهار. Sannan in ka duba littattafai na abwabul shida usulul kafi da ya kawo wannan maganganun, za ga cewa abubuwa da yawa da suke yi suna kawo munanan abubuwa ne a tarihi wadda me ba su da alaka da Ahlul Baiti, ba su da alaka da me da wadda suka danganta musu wannan maganganun da yake ciki. Sannan ma ce al'adillatul aqaliyya ala mas'alatil isma, dalilai na hankali da suka yi amfani da shi wajen mai cewa ma'asumai ne wannan imamai 12 wanda za mu zo mu irga su a gaba mu ji su. Wa qalu, suka ce innal a'immatu la budda lahu min ar-ra'isa ma'thuman yasdid, innal ummata la budda laha min ar-ra'is ma'thuman yasdaddu khata'ahu, falau jaza al-qata alayhi lazima lahu akhar yusadduhu, falyazim taslimu, fa hina yalzamu al-qawl bil ismati al-imam. Suka ce dole al'umma ba zai taɓa yiwa al'umma ta zanna haka kawai babu wani shugaba, misali babu wani shugaba da zai kula da ita wanda yake masumi ba, wanda ba zai yi kuskure ba, wanda baya yin kuskure. Dole ne kawai a samu a cikin al'umma a samu irin wannan wanda ba zai yi kuskure ba, da shi zai kula da ita, saboda in dai za a ce zai yi kuskure to dole ne a samu mai wanda zai zama mai masumi, wanda zai dinga gwada mata abin da yake da daidai. Amma in ba haka ba, ba zai yi ba, ba za a samu a ciki ba. Malai ce fa ina idin yalzamu alqawlu bil ismati al Imam, saboda haka wannan magana da suka faɗa to dole ne su ce ma fa imaman nan ma'asumai ne. Li'anna siqatu indahum bil imama la bil ulaya, bil imamati la bil umma. Suka su a wajen su ne yadda yarjewan cewa imamanci shine ba mai al'umma ba. Qalu bi annahu huwa al-hafiz lish-shari'a, suka ce ai shine wanda ya haddace shari'a wanda zai amfani shi. Wala itimadu ala kitabi was sunna wal ijma'i bidun akhar. Suka ce me, ai bara a damu da cewa Qur'ani da hadisi ba. Ai yanzu kaga ba wanda za mu ce shi annabi ne ko ma'asumi ne shi, sai me dalilanmu na shari'a da muke amfani da shi. Saboda me muke amfani da shi? Qur'ani ne ko hadisi ko ijma'in al'umma da suka yi. In al'umman ƙasar nan suka yi ijma'i cewa duka kowa ya yarda cewa duk wanda ya sha wiwi tana bugarwa, to saboda haka daga yau ta zama me? Ta zama giya. Tunda kowa ya san cewa in an sha tana bugarwa, to ta zama giya. Amma dan ba irin giya da lokacin da manzon Allah ya faɗa ta ba, ya faɗe ta ba ne, to ba zai zo a ce kuma yanzu ita ba za ta zama ba giya, ba za ta zama giya ba, giya ba ce ita. Saboda al'umma sun yi ijma'i cewa tana bugarwa, to kaga magana ya kare. To su a wajen su ba za mu koma Qur'ani da hadisi ba, dole ne kawai imamai su ne za su zama ma'asumai da za su dinga me gwada mana abin da yake dace. Shine abin da suke tunani su, shine a lissafin su wanda zai zama a abin da yake ciki na abin da ya tattara da sauran abubuwan da ke da alaka da shi a ciki. Malai ce na biyu, wal haqiqatu ghayra hadha tamam, amma abin da yake tabbatacce wannan ba shine cikakke ba. Fal amru ma'thurun bi kitabi rabbih wa sunnati bihi. Al'umma tana kan akan isman ta me wajen abin da ya shafi bin Qur'ani da bin hadisi, shine ismanata, bin Qur'ani da bin hadisi. Wala tajma'u al-ummatu ala dalala. Manzo Allah ya ce al'umman nan ba za ta taba da me zama a cikin bata ba, ba zai taba yiwa ta me ta zanna a cikin bata ba, ba zai taba yiwa ba. Wa ismatul umma mughayyibun ala ismatul Imam. Suka ce ai ne isma na al'umma shine mai buya da shi wannan imami na ƙarshen nan da yayi. Wa hadha mimman dhakarahu al-ulama fi hukm al-ismatul umma, faqalu li'anna man kana min al-umami qablana khanu idha baddalu dinan ba'asa Allahu nabiyyan yubayyinu al-haqq.
Kuma abin da yake tafiya, ai al'ummomin da suka wuce kamun mu, duk wanda yake me kamun mu, wanda me in al'umman da suka wuce kamun mu ne, so ana duba cewa me duk wani wanda yake in lokacin da al'umma suka bata, suka shiga cikin fitina da sauransu, sai Allah ya kawo wani annabi. Wannan annabin shi kuma zai zo me ya jaddada musu abin da yake na addini, ya dora su akan abin da yake da daidai. Haka Banu Isra'ila suke, haka Banu Isra'ila suka dinga zama a cikin wannan abubuwa da yake da alaka da shi na addini. In ya zama na sun shiga cikin abubuwan da ke da alaka na bata da sauransu, sai Allah subhanahu ta'ala ya dago annabi. Annabin nan kuma sai ya zo me, sai ya zo ya musu da'awa, ya mai da su kan hanya wanda yake na daidai da sauransu. Mu kuma kaga mai al'umma ce ta annabi na ƙarshe. Me mala ya ce me? Idan badala dinuna dinuhum bas ba'asa Allahu nabiyyan bi haqqi wa hadha al-ummatu la nabiyya ba'daha. Wannan al'umma kuma ba annabi bayanta. Nabbahu fa kanat ismatu taqumu maqaman nubuwa. Saboda haka in al'umma sun taru suka yi ijma'i akan abu ɗaya, suka tabbatar da cewa wannan abun shine addini, to kaga al'umma me ba za a zo a ce musu kuma yanzu wannan abin da suke kai ba daidai ba ne, ba addini ba ne, ba zai yi ba. Zai zama al'umman tana nan, Allah subhanahu ta'ala ya mai da ita kan me, akan abin da ya shafi al'umma za ta zanna ne akan abin da ya shafi me, ismar ta shine me, abin da ya shafi na bin abin da ya shafi Qur'ani da hadisi da ijma'i da za ta yi da sauransu. To wannan na daga cikin abubuwan da suka al'umma ta tabbatar da shi a kai. Malai ce me? Maqamin nubuwati fala yumkin adam minhu an yubaddila shay'an min dini illa aqama Allahu man bayna qata'ahu fi ma baddala. Babu wanda zai zo ya bata addinin musulunci face Allah subhanahu ta'ala ya kawo wanda za su zo su canji, su gyara mai abin da yake na addini, su dawo da shi ne daidai. Lokacin da 'yan Shi'a suka dinga yada munanan abubuwa, suka yada abubuwan da bai dace ba na barna, to Allah zai tada waɗanda za su zo su kuma su yi bayani akan abin da yake na daidai. Lokacin da wasu suka ɗebo ko ɗariƙanci, aka zo aka waƙa munanan abubuwa, to su ma a hankali Allah ne zai zo ya tada, zai zo me ya kawo inda za su zo su canja wannan abubuwan, kuma me su gyara abubuwan da ke ciki, su mai da al'umma cikin abin da yake na daidai da abubuwan da ke da alaƙa na addinin musulunci da sauransu. Duka wannan yana ga cikin abubuwan da mai Allah subhanahu ta'ala zai bi. Walidhalika qala subhanahu qara'a sabilal mu'minina bi ta'ati rasul sallama fi qawlihi azza wa jalla. Kaga me Allah subhanahu ta'ala yake faɗa, ya daidaita tsakanin abin da ya shafi addini da al'umma da ijma'in da sauransu da me da bin da'a wa manzon Allah. Allah ce wa man yushaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin wallahi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Wanda ya saba wa manzon Allah, ga abin da manzon Allah ya faɗa, ya ki ya saba masa, yayi me, ya bi abin da ba daidai ba, to in ya bi wannan abun matsala ce. Allah ya ce wanda ya bi hanyar da ba na mumunai ba, to Allah ya ce da sannu za mu canja shi zuwa gaba me har daga abin da zai zama ƙarshe na rayuwarsa shine wutar jahannama zai je fada. Kuma Allah ya ce mai tur da irin wannan sakamako da zai je fada a cikinta na ranar tashin kiyama, wutar jahannama. Malai ce fa ismatul umma wa hifzuha min ad-dalala. Wannan al'umma ma'asuma ce da bata akan abun da yake mummuna da wanda bai dace ba, in dai ta ijma'i, kama ja'at bi zalika nusus shari'a, kama inda dalilai na shari'a suka tabbatar. Tukhalifu tamaman man yujabu al-ismatu wahidun min al-muslimin. Ba zai yi me ta saba ma duk wanda zai ci shi ɗayansa wannan ya zama me, ya zama shine ma'asumi shi kaɗansa ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ya saba ma abin da yake me al'umma a ce ta zama me masu ta zama me a cikin kuskure sama da shi wanda ya zo ya kawo mummunan abu wanda bai dace ba akan abin da ya shafi na addinin musulunci da sauransu. Malai ce me wa yajuzu ala majmu'ul muslimina idza lan yakunu fihim ism ma'thuman al-khata. To al'umma ya halatta duka in sun haɗu cewa me in dai ba wani wanda me bai wanda me shi yana nan shi baya yin kuskure, ma'thumi ne. Wa kullu man satarahu wa ma'alahu bihi as-sahih min adillati al-aqliyya tu'akkidu al-hujjata ila ma'sumi faqad takhalafa bi rasul sallama tahaqqaqa bi rasul sallama, walidhalika fa inna al-ummata turaddu inda at-tanazu ila ma ja'a bihi rasul. Kaga an ce wannan shi yana nan ma'asumi ne, ba zai saba wa Allah ba, to kaga me ya zama daidai yake da manzon Allah kenan, ya zama shi ma annabi ne shi, kaga ba zai taɓa yiwa ba. Kuma Allah ya yi umarni cikin Qur'ani da hadisi cewa me in mun yi saɓani mu koma zuwa ga Allah da manzansa. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Rudduhu ila Allah shine me mu koma zuwa ga abin da ya shafi Qur'ani, me Allah ya ce akan kaza, Me Allah ya ce kan kaza? In mun ce a koma zuwa ga manzon Allah, ai baya nan a raye ko? Sai mu ce to a koma zuwa ga hadisan manzon Allah. Manzon Allah me ya ce? Manzon Allah me ya ce akan kaza? Manzon Allah ya tafi ya bar mu ne? A'a, ya bar mu akan mahajjatul baida, lailuha ka nahariha, la yaziqu anha illa halik. Faritas manzon Allah ya bar mu akan abin da ya shafi me? Akan addinin mu. Manzon Allah ya bar mu akan hanya wadda take faratas, ba ta da ƙura ko kaɗan akan ta. Saboda haka duk wanda zai zo da wani addini wanda ya saba wa abin da manzon Allah ya zo da shi, to wallahi aikin banza yake yi. Komi shekarunsa da komi in yayi, aikin banza yake yi. Zai ɓata wa kansa lokaci ne kawai, ya je ya fada cikin fitina a ranar tashin alkiyama. Allah ya tsare mu da wannan fitinan. Qala al ulama inna kitabullahi wa ila kitabillahi wa ila nabiyhi sallallahu alaihi wasallam. A koma zuwa ga Allah, zuwa ga littafin Allah, zuwa ga manzon Allah, zuwa ga hadisansa. Fa in qubida fa ila sunna. In manzon Allah ya bar duniya fa, sai a ce a koma zuwa ga sunnar Manzon Allah. Wa hiya bi hadi alkitabi was sunna, yana daga cikin shari'a ne na Qur'ani da hadisi. Wala tajma'u ala dalala, al'umma ba za su taru akan bata ba. Li'annahu law taqalla min tamassikina bihima ila an taqumu sa'a. Komin ya kake gani al'umma sun kauce ma kin riko da Qur'ani da hadisi, ku tsaya akan Qur'ani da hadisi kun huta har zuwa ranar tashin alkiyama. Allah me? Allah zai taimake ku akan abin da kuke kai, kuma sai kun ci nasara muddin abin da me kuka samu matsala akai. Shi yasa wallahi akwai abin da mutane ba su gane ba. Allah ya magana cikin suratul Nur, inda me Allah ya faɗa cewa ya ba da labari in dai al'umma suna so su zanna lafiya da komi abin da suke buƙata da komi, to su koma me? Allah ya ce ya abuduna ni la yushrikuna bi shay'a, su bautawa Allah ba su haɗa ni da wani. Wallahi wallahi wannan ƙasa ta mu in muka koma muka bi Allah, wallahi za mu waye gari babu duk fitinan da ke cikinta. Wallahi babu abin da zai mai. Allah ya ce walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Inda za mu yi imani mu ji tsoron Allah, wallahi Allah da zai buɗe mana albarkatu na sammai da kasai, ba abin da ba za mu samu ba. Wallahi kar ka ga cewa shinkafa ana sayan ta 2000, wallahi sai an saye ta ₦100. Mu koma mu bi Allah, wallahi sai an saye ta ₦100. Kuma duk wanda ya ce zai mai da ita 500, wallahi sai kaga Allah ya karya shi. Amma mun sake Allah ne, shi yasa Allah ya jefa mu cikin wannan fitinan da muke ciki. Shi yasa Allah subhanahu ta'ala yana faɗan cewa me? Wa kadhalika nuwalli zalimina wa kadhalika nuwalli zalimina ba'da zalimina ba'dan abu. Allah ya ce da sannu za mu mai da azzalimai su koma mai kan mai shugabanci da abin da ke ciki da mummunan abu. Allah ya faɗa ma Fir'auna akan Fir'auna, Allah ya faɗi magana akan mutanen Annabi Musa, ce musu me? Ya ce musu Allah subhanahu ta'ala na cewa me? Asa rabbukum an yuhlika aduwakum wa yastaklifakum fil ardi fayanzura kayfa ta'malu. Allah ya kusa ya halaka wanda suke me ku ɗin nan abokin gaban ku, Allah zai halaka shi. In ya halaka shi kuma ya ba ku doron ƙasan, ya ba ku shugabanci da komi, ya ga ku me za ku yi, me za ku yi. Shi ne abin da dama Allah yake faɗa. Amma me abin da muke buƙata, mu koma zuwa ga Allah, wallahi za mu wayi gari babu, ba wanda ya fi ƙarfin Allah. Wallahi duk duniya babu shi. Duk duniya in ƙarfi yake da shi a hannun Allah yake, in mulki yake ji da shi a hannun Ubangiji yake, in dukiya yake ji da shi a hannun Allah yake. Wallahi Allah zai karya shi. Ba wanda ya fi ƙarfin Ubangiji. In Allah ga dama sai karɓi rayuwar shi. Kuɗi, in ana maganan kuɗi, ai kaga ƙaru ne yana daga cikin masu kuɗi a duniya, tunda Allah ne ya faɗa. Allah ne ya faɗa: inna qaruna kana min qaumi Musa fa bagha alayhim wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil qurwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin. Ashe wannan na gwada mana cewa me? Wallahi tsayawa akan abin da ya shafi ya dace na addini, wallahi za mu ci nasara kuma za mu tsallake abubuwan da muke ciki da sauransu. Kuma yanzu da kuke ganin ake ta magana za a yi zanga-zanga da sauransu, akwai wanda suna goyon bayan ayi, amma ba su san fitinan da zai dawo baya ba. Yanzu in kun lura, ai ba ku ga wani malami ko ɗaya malamin Shi'a da ya ce baya goyon bayan zanga-zangan nan. Saboda su addinin su kullum a cikin zanga-zanga ake, su kullum a cikin zanga-zanga ake. To kana ganin tsakani da Allah, mu ba mu gaya wa kanmu, ka taɓa ganin an yi wata 3 a jere ɗan Shi'a ba su fito zanga-zanga ba? In dai akwai su a waje, ka taɓa ganin sun yi wata 3 ba su fito zanga-zanga ba? Duk cikin firak da muke da su na addinin Musulunci, walau Izala, walau ɗariƙa, walau sauransu duka, ka taɓa ganin wanda suka ce za su yi zanga-zanga?
Babu. Amma su Shi'a kullum sai sun yi zanga-zanga. Duk shekara akalla za su yi so huɗu, so biyar. Sai sun kirkiro wata rana su ce a yau ranar kaza ne, a yau ranar wane ne, a yau ranar wane ne, a yau ranar zanga-zangan wane, yau ranar juyayi ne, a yau ranar kaza ne. Yanzu wannan watan tun da ta fara har ta kare a cikin kuka suke, da bakin kaya, da bakin rai, da bakin zuciya, da bakin mugunta da yake ransu. Allah ya mayar da sharrin su kansu. Allah subhanahu ta'ala ya ce inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'di. Ai Allah ya ce mun maka wahayi da annabawan da annabi Nuhu, kuma mun yi annabawa da annabawan da suka wuce kamun ka. Allah ya ce la an yakuna lin-nasi ala Allah hujjatun ba'da rusul. Saboda al'umma su zo gaban Allah cewa me akwai hujja, Allah ya turo musu annabi. Kar ka zo gaban Ubangiji ya ce me babu annabi da zaka bi shi a ranar tashin kiyama. Ka zo gaban Allah. Walan yakun subhanahu wal a'imma, Allah bai ce wal a'imma ba. Wa hadha yubtul qawlu man ahwaj al kalqi ila ghairi rasulil kal a'imma. Kaga me wannan na wargaza maganan su mummuna da suka yi cewa me ai sun ce dole ne a bi wani wanda me ma'asumi ne wanda ba annabi ba. Kaga wannan ƙarya ce. Kama anna du'aul ismatu indahum laysa alaihi dalilun. Kamar inda kake ganin sun ce ma'asumai ne imaman nan, to ba su da dalili illa za'aman bi anna Allah lan yakulu al-alim min a'immatul ma'suma lima fi dhalika min al-maslahati wal latfi. Sai dai su ce me zato ne ai cewa ai Allah baya barin al'umma su zanna haka babu ma'asumi a cikin su saboda kar su bata. Wa min al-ma'lum al-mutakallimin anna hadhihi al-manazira galiban al-muftada lan yahsil bihi shay'an min al-maslahati wal latfi. Kuma wannan abin da yake sananne ne, babu wani abin da yake maslaha ko wani abin da yake ciki wannan magana da suke babu maslaha a cikinsa. Wa kadhalika ajdaduhum mutaqaddimina, hatta kakanninsu wanda suka wuce can baya ma da suka dinga wannan haukan, su ma babu wani abin da suka amfana da shi akai ƙarƙashin wannan. Kawai ƙaryar banza ce suka ɗebo suke amfani da shi. Lan yahsil bihi al-maslahatu wal latfi, ba wani maslaha da tausayi da aka samu a ciki. Min al-imam al-ma'sum zu sultani, yana ga cikin shi shugaba da yake ma'asumi misali wanda yake da shugabanci, kama khana nabi sallallahu alaihi wasallam ba'da al-hijrati fa innahu khana imamul mu'minina. Saboda kaga manzo Allah da ya hijira shine shugaba. Lokacin da ke garin Makka manzo Allah ne shugaba, ba shi ne shugaba na duka al'umman ba. So a ƙarƙashin wasu yake shugabancin, su bashi ya sallah ma salloli ma ba su bashi ba. Amma da ya zo garin Madina fa shine shugaba, shine komi a kansa, a gabansa ake, shine alƙali, shine komi da komi a ƙarƙashinsa ake yi. To wannan na gwada ma cewa me kaga zuwan fa Makka da aka yi shine me ya ja aka sami aka sa wannan abin ya zama a ciki. Amma kamun a zo Makka fa, a ya kama bar Makka fa, ba shine shugaba ba. To kaga mene shine abin da ke tafi, alladhi yajibu alaihi ta'atu, wanda wajibi ne a masa da'a, wa yahsulu bidhalika sa'adatu, kuma dole a ƙarƙashin wannan ne za a samu shiriya da tsira. Walan yahsul ba'dahu ahadan lahu sultanan tad'u ila al-isma illa ala Ali radiyallahu anhu. Suka babu wani wanda ya zo ne da za a ce shi ma'asumi ne bayan sahabban nan duka, sai a ce shi Sayyidina Ali ne kadai shine ma'asumi a wajen su. Wa min al-ma'lumi anna al-maslahatu wal latfi alladhi kana al-mu'minu fiha zaman al-khulafa as-salasa a'zamu min maslahati wal latfi alladhi kana fi khilafati Ali zaman al-qital wal fitan wal iftira. Kuma wani abin da zai baku mamaki, lokacin Abubakar da Umar da Uthman, wallahi musulunci ya fi zama lafiya da kwanciyar hankali sama da lokacin Sayyidina Ali dan Abi Talib. Lokacin Abubakar wanda suka yi ridda ne, kuma an yi ƙoƙari a cikin shekara 2 duk an kare labarin su, babu su. Lokacin Umar ba wanda suka yi ridda, duk kafaran duniya da suke ji super powers na duniya da ya karya su shi lokacinsa, ya dawo da su kan hanya, wasu suka zama bayi. Amma lokacin Uthmanu dan Affan ma haka aka ci gaba, daular tana nan akan ƙarƙashin musulunci, kuma an yi mai duk ya kukuwa an ci gaba da yi da sauransu. Amma lokacin Sayyidina Ali babu runduna ƙwaya ɗaya da aka tura ta taje ta yaƙi ƙasan kafirci, babu ita. Duk shekarun da ya har ya bar duniya, wallahi babu runduna ƙwaya ɗaya da aka tura ta je ta yaƙi kafirci.
Saboda lokacin musulunci.
Babu. A'a, fitina da ke gida. Ya gama yaƙi da suna na Aisha da su Zubair, ba yana ganin an gama ba, so sai kuma juya Mu'awiya. Aka yi wata guda ana yaƙi tsakaninsu da Mu'awiya. Ai mun karanta ana mawqi'atu Siffin, bayan an yi Jamal aka yi Siffin, duk mun karanta. Ba an gama wannan ba, Su ba a gama na Siffin ba, an yi lokaci da a sake haɗuwa a ci gaba da yaƙin fa, sai Khawarij suka ɓullo. Kuma cikin Khawarij nan duka a nan Kufa suke tare. Sai na Ali ya juya je yaƙe su. To bayan ya yaƙe su fa, wanda suka rage a cikinsu ne sai suka je ɗakin Ka'aba suka zanna, suka yi alkawari, suka ce dukkansu kowa ya alkawari, ya ce tsakaninsa da Allah. Ɗaya ya ce zai je kashe Abdullahi bin Zubair a Makka, ɗaya ya ce zai je kashe Mu'awiya a Sham, ɗaya ya ce zai je kashe Sayyidina Aliyu a Kufa. Suka zanna su uku suka yi mitin, suka ce kowannen su ya je ya yi wannan abu a cikinsu. Na ɗaya suka tafi, ɗaya kuma ya je, Abdullahi bin Zubair, sai Allah ya same bai da lafiya a ranar, bai fito sallah ba. Sai wanda ya zo a ɗakin Ka'aba ba, ba wani ba, ɗakin Ka'aba ba, shikenan kawai sai ya soke shi ya kashe shi, ce mun yi niyan wane amma wani muka samu, shikenan duka Allah, duka haka Allah ya so. Sannan aka je, ya je wanda ya je samu Sayyidina Aliyu, ba sa'a ya ci ba, tunda ya kashe shi. Abdullahi bin Muljam ya kashe shi, amma ba sa'a ya ci ba, ba ya sa'a ya ci ba, mummunan abu yayi, ya kashe shi. Amma baka taba jin dan Shi'a saboda iskanci irin nasa, baka taba jin yana tsine ma Abdullahi bin Muljam ba. Kuma Sayyidina Ali ai yafi Husainin daraja da komai na Alhasan, amma ka taba jin dan Shi'a yana tsine masa? Saboda ka gane wani iskanci ne daban dan Shi'a yake da shi, wani abu ne daban. Wallahi ba wai yana so ba, tsakaninsa da Allah yake wannan abu. Baka taba jin yana tsine ma Abdullahi bin Muljam ba. Sannan wanda ya je ya samu Mu'awiya ma ya soka masa wuƙa, amma Mu'awiya bai mutu ba, amma tun daga wannan lokacin bai sake aihuwa ba, saboda gubar ta masa yawa a jiki, bai sake aihuwa ba. Shi kuma wanda ya soka masa Sayyidina Ali, guba ta ɗiga ta haukansa, haka ya bar duniya Sayyidina Ali akan wannan lokacin. Amma ba za ka taɓa jin ɗan shi ya magana akan Abdullahi bin Muljam ba. Amma wanda ya kashe Umar, Abu Lu'lu'at al-Majusi, musamman an buɗe labirare da markazi a Iran da sunan shi, hatta hanya mai sunan hanya da muke sawa misali a nan, suna da hanya musamman mai suna Abu Lu'lu'at al-Majusi. Kuma wani abin da zai baku mamaki, yanzu ka je Google ka rubuta Baba Shija'uddin, Baba Shija'uddin, da wannan ka rubuta kawai mai da Larabci ko da Turanci, zai baka cewa Abdullahi bin Muljam suke nufi, wanda ya kashe Umar dan Khattab. Suna ganin shi ne yafi kowa jihadi a duniya. Kaga wannan mummunan abu ne. To duka wannan suka ce shi ne kaɗai ma'asumi. Kaga lokacin Sayyidina Aliyu fitintunu aka dinga fama da shi a cikin musulunci, bai samu dama ya fita wani yaƙi ba aka kai musulunci ko na abu ba. Sai bayan ya bar duniya, Alhassan ya karɓi shugabanci, ya ba ma Mu'awiya bin Abi Sufyan. Daga nan kuma aka fara kai, aka ci gaba da mai yaƙuƙuwa da ake a baya, aka ci gaba da yi. A lokacin aka kawo musulunci yankin Afirka, wajajen mun nan da sauransu. To kaga duka wannan yana ga cikin maslaha, abubuwa da suka wuce a baya duka da me ba mu san abubuwan da suka riga suka wuce da sauran abubuwan da ke ciki. Insha Allah in mun zo wajen za mu zo mu ci gaba da ku ji tarihin abubuwan da ke ciki da sauransu. Kaga me, amma man dalla ala man daula man dauna Aliyin fa innama kana yahsulu lin nasi min ilmin wa dina. Amma kamun Sayyidina Ali kuma fa ana cikin addini da kuma zama da cikin kwanciyar hankali da sauransu. Misal ma yahsulu min nadha'irihi, misali wanda suka wuce. Wa kana Ali bin Husaini wa ibnuhu Abu Jafar wa ibnuhu Jafar bin Muhammad yallimuna an-nasa ma allamahu Allah kama allamahu ulama zamanihi. Kaga me, cikin ƴaƴan Sayyidina Aliyu, Ali bin Husaini Zainul Abidina, da ɗansa Jafar, Abu Abdullah, Abu Jafar Abdullah da Jafar ɗin bin Muhammad, yu'allimuna an-nasa ma allamahu, suna koyar da mutane ilimin da Allah ya koyar da su, ala ami wanda suka koya daga malaman da suka wuce. Kaga inda su masu mai ne, kana gana su koyi ilimi a wajen wasu. Yanzu annabi yana da damar ya je koyi karatu a wajen wani ne, shi da Allah ke masa wahayi. To duk wannan suna daga cikin abubuwan da suka dinga faɗa da sauransu. Wa kana fi zamanihim man huwa a'lamu minhu, a lokacin su kaga akwai wanda suka fi su ilimi, wa anfa'u lil umma, wanda suka fi amfanar da al'umma a cikin su. Wa hadha ma'rufun inda ahli ilmi, wannan sananne ne a cikin ilimi. Walau qaddara annahum kanu a'lamu wa adan falan yahsul min ahli al-ilmi wad dini ma yahsulu. Kai inda an ce sun fi kowa ilimi, sun fi kowa sanin addini da komi, Ai ba zai taɓa yiwuwa a ce kuma sun je sun koyi ilimi a wajen wasu ba. Ma ya hasulu min zu wilayatihim min al-qurrati was sultan, ba za a ce mai su ne shugabanci da komai a hannunsu da ke ci ba. Wa alzamu nasu bi kalqihi wa minhum man'ahu yadi ala batilihi. Kaga ba zai ce me su je su damu da sauran abin da yake me ba na mutane ba da sauran abin da ke da alaka da shi. Wa amma man ba'da salasa kal kisaiyuna fa haula lan yadhharu alaihim ala tanfidi ummatu wal in kana lahu ma yastadillu tasta'inu bihi al umma bal kanu ka amsali min al muhashimina lahu hurmatun wa makana. Suka ce ai kaman wanda suke mai sahibul kisa mutane ukun nan su suka ce ai kaman sauran mutane ne na al'umma wanda suke ciki, wanda suna taimakon al'umma da abubuwan da ke da alaka da al'umma da kuma matsayin su a Banu Hashim da sauran abubuwan da ke da alaka da shi. Wa huwa ma ya'rifu kasirun min al-umumi muslimin, kamar da sauran mutane suka sani na musulmai. Walidhalika lan ya'khudhu alaihi ahli al-ilmi kama akadhu ala a'ul sal'a ulaika salasa. Saboda haka mai ba samu ilimi da sauransu ba. Yanzu kaga Ali Zainal Abidina cikin manyan malamai, shi ya koyar da Imam Malik ma. Imam Malik ya yi karatu wajensa. Imam Malik ya yi karatu wajensa. Yana ga cikin wadda aka ce a cikin Ahlul Baiti yana daga cikin masu yawan bautan Allah, saboda yawan bautan Allah ma da yake yi goshinsa sai da ya cinye saboda yawan sujada da yake, saboda yawan sujada da yake Ali Zainal Abidin. Kuma cikin marawaita hadisi, kaje ruwaya tana a cikin Muslim, a cikin Muwatta Imam Malik ya koyi karatu wajensa. Allah ya ji kan babban malamin Professor Sani Umar Rijiyar duk da bai mutu ba, yana da littafi da ya sharhi na Risalat Sheikhul Islam bin Taymiyya ila ahli Iraq. Ibn Taymiyya akwai wani dan Iraki da ya zo ya tambaye shi masa tambaya akan Shi'a da sauransu, ya rubuta masa yar karamar risala ya je shine mata suna mai Bughyatul Mushtaq fi sharhi Risalat Sheikhul Islam bin Taymiyya ila ahli Iraq, sunanta kenan littafin. Littafi ne mai kyau, ya kawo maganganu da yawa, ya kawo hanyoyin abubuwan da ke da alaka da warware Shi'a da sauransu. Shi ma littafi ne wanda yake mai yana nan ta yi a samu a yanzu ko kuma samu su yana wahala. Malam ce naqadu nuqaddimu li mahabbati ismatul umma. Sannan mai gafi dawul ismatu lil umma tu'addu lil mushrikin fi an-nubuwati fa innal ma'sum yajibu ittiba'uhu fi kulli ma yaqulu. To sannan in an zo an ce su ma'asumai ne, to shi fa ma'asumi wajibi ne a masa da'a duk wani abin da ya faɗa. Shi ma'asumi wajibi ne a masa da'a duk abin da ya faɗa. In yukalifu bi shay'in, in kuma an saba masa to mummuna abu ne. Fa hadha kasul lin nabi, annabi ne kadai ba a saba masa. ولهذا أمر أن نؤمن بما أنزل الله كما قال تعالى: قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيين من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. Wannan ayan ana karanta ta ma a sallan da ake name sallan asuba, raka'atan al-fajr ake karanta ta a farko, da kuma ɗayan aya cikin suratu Ali Imran, قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا, كما عند حديث يذو cikin Sunan Abi Dawud daga abubuwan da ke da alaka da raka'atan al-fajr. Malai ce fa amarna an naqula amanna bima utiya an-nabiyyuna wal iman bima jaa bihi nabiyuna. Sannan Allah ya ce mu yi imani da abin da annabawa Allah ya ba su, sannan da annabin mu ma da aka bashi, mimma amarana an naqulu wa nu'min bihi, kuma abin da aka ce mu faɗa da kuma mu yi imani da abin. Wa hadha mattafaqa alaihi almuslimun, wannan ittifaqi ne al'umma musulmi duka sun yi ittifaqi akai. Faman ja'a ba'da rasul ma'thumun yajibu imanu bi kulli ma yaqulu. Duk wanda ya zo bayan manzon Allah ko da masumi ne, to wajibi ne me ya bi duk abin da manzon Allah ya faɗa. A atahu minan nubuwati, saboda shi ma an bashi annabta, saboda manzon Allah ya bi duk abin da annabawa na baya da suka wuce bai saba musu ba. An ce me amanar rasul bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun. Kaga me Allah manzo Allah ya imani duka da annabawa ne, duka annabawan da suka wuce sun yi imani da su da sauransu. Duk wannan na gwada ma cewa me imani da su shine abin da yake dace, ba wai ka zo ka ce a kai ba kai imani da su ko kuma kana wani abu daban da sauransu ba. A Allah ya ce mu yi imani ne da su duka, kuma manzo Allah me ya ce ai imani da abubuwan da ke da alaka a ciki. Malai ce me kaga me ma'anin nubuwatu wa in lam yuti lafzan wa hadha mukhalifun li dini islam. Duk wanda bai bibi ba ko da lafazi ɗaya aka ce ma wannan manzon Allah ne ya faɗa, sai ka ce a kai baka tare da wannan magana. To wannan maganan da ka faɗan kawai ya kai ka me ka fita a musulunci. Wannan maganan da zaka faɗa cewa a ce ma wannan manzon Allah ne ya ce ai kaza, sai ka ce mu babu ruwanmu da wannan magana, to ka fita, zaka iya fita a musulunci.
Ta ina za ka fita in aka ce ma wannan abun fa manzon Allah ne ya faɗa? Ka san mahimmancin sabawa manzon Allah kuwa? Ka san bala'in da yake ciki? In ya ce a'a, in aka masa bayani ya fahimta, ya ce eh na fahimta, amma duk da haka na saba, to shikenan ya fita musulunci. Amma in bai fahimta ba ka masa bayani, to za a yi masa uzuri kaɗan. Amma fa in ya saba fa, to zai iya fita a musulunci, saboda saba wa manzon Allah da kin bin abin da ya faɗa fita a musulunci ne da ƙaryatawa. Saboda me? Abin da ya tabbata, manzon Allah yake cewa me? Wata rana wani ya ce manzon Allah barka su tabbata gare shi, ya ce masa ka ci abinci da hannun dama. Ya ce la astati'u, baran iya ci ba. Sai manzo Allah ya ce masa to shikenan, la tastati'u abadan, ba za ka iya ba har abada. Shikenan hannun daman ya shanye. Me ya hana shi? Girman kai. Shi yasa girman kai yana ga cikin bala'i da masifa, kin karɓan gaskiya kenan da abin da bai dace ba. Malai ce me? Amma alqur'anu fa qala subhanahu, Allah ya ce wa ati'u rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Ku yi da'a wa Allah da manzansa da shugabanni, da kuma me? In kun yi saɓani akan abu, kuma zuwa ga Allah da manzansa. Falan ya amuru bir radd inda tanazu illa anillahi wa rasuli. Allah bai ce in mun yi saɓani mu koma zuwa ga wani ba, sai aka ce mu koma zuwa ga Allah da manzansa. Walau kana lin nasi ma'sumun ghayra rasul amarna bir radd ilayhi. Da akwai wani wanda ba ma'sumi ne, da Allah zai ce in kun yi saɓani tsakaninku ku koma zuwa ga Aliyu in yana raye, in kun kuma ba shi ba ku koma zuwa ga imami wani. Shi yasa dan Shi'a ya ce an canja Qur'ani. Saboda wannan maganar dan Shi'a ya ce Qur'ani ba daidai ba ne. Saboda shi Qur'ani a wajensa akwai sunannakin mutane da yawa ciki. Shi yasa Sayyidina Ali dan Abi Talib a wajensu akwai littafi musamman da aka rubuta, ko Google yanzu ka je ka rubuta mai limadha lan yusamma isma aliyin fil Qur'an, saboda me yasa babu sunan Sayyidina Aliyu a cikin Qur'ani? Sunan littafin kenan ma. Ka je ka ga inda ake tawilin wasu abubuwa na Qur'ani. Sai ka ce amma Sadiq, Jafaru Sadiq, suka ce akwai sunansa. Duk inda Allah ce as-sadiqun, sai su ce ai wannan Jafaru Sadiq. Duk inda aka faɗe zaka ce sun ce Jafaru Sadiq ne. Ka gane dan shi a wautar su ya wuce da kake tunani. Sannan suka ce inna Allah huwal aliyyul azim. Al ali suka ce ai sannan ne kadai ne, duk sauran su Abubakar da Umar sun goge. Ai satin da ya wuce mun karanta sun ƙara surori guda biyu, da suratul wilaya da suratu me, suratul wilaya ne da suratul nuraini suka ƙara a cikin Qur'ani, suratul wilaya da suratul nuraini. Sannan kuma faɗin Allah da ya ce me, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika fa in lam taf'al fa ma ballagta risalata. Suka ce a'a, Allah ya ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka ila Hasan wa Husain wa Ali fa in lam taf'al fa ma ballagta risalata. Suka ce wallahi haka za unzila. Ka duba cikin littafin Ibn Mutahhir al-Hilli, wannan littafin Minhajul Karamat da ya rubuta, wanda Ibn Taymiyyah masa raddi da Minhajus Sunnatin Nabawiyya. Littafin babu a kasuwa yanzu, amma an kai downloading PDF ɗinsa za ka samu. Littattafan sunanan da yawa, munanan abubuwa da ke ciki, kafircin da ke ciki ya wuce inda kake tunani. Wallahi wanda suke shi a majoritin su, wallahi na sha faɗa cewa kashi 100, kashi 100 wallahi ba su san me shi'a ba. Kamar yadda wani yake gyara mun cewa limadha lan yusamma limadha lan yusarra fi ismu aliyan fil Qur'an, fi aliyan fil Qur'an. Shine abin da ke ciki, cewa me su a wajen su Qur'ani da muke karantawa an canja shi. Ai mun faɗa abubuwan da suke faɗa wancan satin mun karanta. To wannan mummunan abu ne. Kaga Allah ce wa man yuti illaha wa rasulahu fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada was salihin wa husna ulaika rafiqa. Allah ce wanda ya da'a wa Allah da manzansa, bai ce wanda ya da'a ma imami ba, bai faɗi wannan magana. Allah ce man ya'si Allah wa rasulahu fa inna lahu nar jahannama khalidina fiha abada. Wanda ya saba wa Allah da manzansa kuma lalle sakamakon sa wutar jahannama ne, kuma yana mai tabbata a cikin ta har abada. Fadalla alqur'anu fi ghairi mawdu'in ala anna man ata'a ar-rasul kana min ahli as-sa'ada. Qur'ani ya nuna dalilai da yawa wanda ya da'a manzon Allah yana cikin wanda suke sun tsira a wannan duniya da lahira. Walan yashtarit fi dhalika ta'atul ma'thumi akhar. Allah bai shar'anta mai ai da'a ma wani ma'sumi daban ba. Wa man asa rasul sallallahu kana min ahli al-wa'id.
Wanda ya saba manzo Allah yana daga cikin wanda zai fada cikin azaba. Wa in qaddara annahu ata'a min zulmin annahu ma'thum, ko da an sa shi dole ya me yayi ta'a ma wani ke azzalimi ne, to mummuna abu ne. Wa qad ittafaqa ahlul ilmi ala anna kulli shakhsin siwa rasul sallam fa innahu yu'khadhu min qawlihi wa yutrak. Kuma malamai sun yi ijma'i cewa duk wani wanda ka sani a duniyan nan bayan manzon Allah, ana mai da maganansa, kowaye shi, ana ɗaukan wani ana mayar da wani magana. Zai iya faɗan daidai, zai iya faɗan kuskure. Ko lokacin duk abin da ke tafiya na magabata da sauransu, akwai maganganu da in an sun samu nan na manzon Allah ne, wannan nasu ne, sukan watsar da nasu su ɗauki na manzon Allah inda ya tabbata. Saboda haka maganar manzon Allah shi ne gaba gaba da na kowa, in dai mutumin nan ba Allah ne ya turo shi ba, kuma ba annabi bayan manzon Allah, to kaga ba zai taɓa yiwa ka zo kawo wani magana da zai saba wa na manzon Allah ba. In dai maganar na ya inganta, manzon Allah ya faɗa, magana ya kare. Kuma wannan al'umma ita ce kaɗai ta samu wani abin da duk duniya ba wanda suka taɓa samu tun da Allah ya halicci duniya, ba wanda suka taɓa samu wannan sai wannan al'umma. Cewan me isma na kiyaye maganganun manzon Allah, duk duniya ba wanda aka taɓa kiyaye maganganunsa in ba manzon Allah ba. Wannan ilimi na isnadi, ya ce qala Bukhari ya zo zai fara ma hadisi, ya ce babu kitabu bada'il wahyi, babu bada'il wahyi, ce قال حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان أنه قال عن محمد بن إبراهيم أنه قال عن يحيى بن كثير، يحيى بن أبي يحيى بن سعيد الأنصاري، أنه قال عن محمد بن إبراهيم التيمي أنه قال عن علقمة قال سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه المنبر يقول إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. In an kawo ma wannan hadisin haka da isnadin shi daga farkon Bukhari, inda kuka ji na karanta da isnadin nan, to wannan al'umman duk duniya ba wanda ta samu wannan in ba ita ba. Saboda haka duk Bible da ake da su ba za ka je ka samu ruwaya ba, babu ruwaya da za ka samu da wannan isnadi, da isnadi a ce wani ya ji daga wani, wani ya ji daga wani har zuwa Annabi Isa, babu shi. Sai da ce ma ai Bible din da wani ya rubuta ko wani ya rawaita ko wani ya rubuta shine kawai. Amma wannan al'umma ita ce kadai take da wannan isma ta isnadi. Bukhari da ya fara ya ce Abdullahi bin Zubair. Kuma wani abin da zai baku mamaki, Bukhari saboda wani ilimi da Allah ya masa baiwa da shi, wannan Abdullahi bin Zubair din bai Quraishe ne, dangin manzon Allah ne. Shi ya fara littafinsa da shi, malaminsa na farko, malaminsa na farko. Sannan sai malami na biyu Sufyan bin Uyayna, Abu Muhammad al-Hilali. Malami na uku Yahya bin Sa'id al-Ansari. Malami na huɗu Muhammad bin Ibrahim at-Taimi. Malami na biyar Alqama bin Waqqas al-Laythi. Kaga wannan Yahya bin Sa'id al-Ansari, ay Muhammad bin Ibrahim, Yahya bin Sa'id al-Ansari tabi'i ne, Muhammad bin Ibrahim at-Taimi tabi'i ne, Alqama tabi'i ne, duk tabi'ai ne wa'annan. Su suka rawaito wannan hadisi. Saboda haka wannan mutane uku su ne jadda na hadisin. Duk inda ka je ka samu hadisin baya tsallake mutane ukun nan. Su ukun nan a jere suke kuma ba su taɓa canjawa. Inda ne isnadin hadisin ka samu, ba zai taɓa yiwuwa ka samu sun canja ba. Alƙama ne kaɗai ya ji daga Umar, ba wanda ya ji daga wajen Umar in ba Alƙama ba. Haka kuma Alƙama mutum ɗaya ya karantar da hadisin kaɗai wa shine mai Muhammad bin Ibrahim at-Taimi, bai koyar da kowa ban ba shi ba. Haka shi ma Muhammad bin Ibrahim at-Taimi bai koyar da kowa ba sai Yahya bin Sa'id al-Ansari. Shi kuma Yahya bin Sa'id al-Ansari shi ya tara ɗalibai ya dinga karantar da su akan sa hadisin duka ta yaɗu ko ina a duniya aka ganta. Saboda haka ka je duk wani littafi na baka santa ansa, ka je ka karanto isnadin za ka samu ya tike a nan, ka karanto za ka samu ya tike. Wayannan ukun ba su canjawa. Kuma duka lokacin sallah ko kuma lokacin kira?
Lokacin kira.
Eh, to za mu bari in minti 5 rage sai mu kira. Abin da ake yi, ba a ɗauko abu da addini a yi shi da molonka. Al-isnadu min addini, isnadi addini ne wallahi. Wane ya ji, wane ya ji, addini ne, addini ne wallahi, ba wai wasa ba ne. Bukhari bai rubuta littafin sa kawai da banza ba, Muslim bai rubuta littafin sa kawai banza ba, Abu Dawud haka, Nasa'i haka, Ibn Majah haka, Tirmidhi haka, Musnad Imam Ahmad haka. Duk littattafan da kaga rubuta suna wallahi ba rubuta su haka da molonka ba. Musnad Imam Ahmad bin Hanbal hadisai 40,000 da wani abu. Wallahi Imam Ahmad bin Hanbal bai sa hadisi ƙwaya ɗaya a cikin littafinsa ba sai da ya duk wani wanda ka ji ya ce haddasanawa ne, wallahi sai da ya san waye shi, sai da ya ji malamai mai suka ce a kansa, na kirki ne ko na banza ne, wallahi tukunne sa a littafinsa. Dan Allah ka ce mutane 40,000 ne kadai a cikin littafin, mutum 40,000 ne tun daga farko bai maimaita kowa ba. Iya wa'annan mutum 40,000 din kadai, dan Allah a ce ka haddace su a kanka, Ba kwamfuta, ba komi lokacin, ba a maganan intanet da sauransu, ba maganan kwamfuta. Kuma in ka zo ka tambaye shi, zai ce ma yanzu Bukhari, in ka ce masa Abdullahi bin Zubair, zai ce ma an haife shi lokaci kaza, ya bar duniya lokaci kaza, ya ji karatu wajen wane da wane da wane da wane. Kuma wannan hadisin da na kawo maka, da ya ji a wajen malamin, ina da yaƙini ya ji. Tukunna ba a je na gaba haka, a je na gaba haka, a je na gaba haka, tukunna Bukhari fa ya jero su a cikin littafinsa. Ka gane ba aiki ne ƙarami ba. Ba wani dan iska da ya zo kawai ce ma Bukhari baya hadisan bola ne, bai inganta, kawai kaza ne. A ce ma hadisi a cikin Bukhari, ya ce a rabu da shi kawai, wannan shi ma bola ne, akwai hadisan da ba su inganta ba cikin Bukhari. Mu ce to ka zo ka irga mana guda nawa da wanne da wanne da wanne. Duk wani hadisi da ka san shi cikin Bukhari, in dai Bukhari ya kawo shi muttasili da isnadi, ya ce haddasana haddasana, wallahi ingantacce ne, muna da yaƙini akai. In kuma ka ce bai inganta ba, ka zo ka kawo, mu za mu gwada ma inda yake. In kai baka fahimta ba, ya wuce shekara 1000 na yaushe Bukhari ya bar duniya? 265, a 255 ya bar, 265 ya bar duniya. An haife shi 196. Tun daga wannan lokacin littafin Bukhari ya wuce gaban malamai, tun daga wannan lokacin har zuwa yanzu. Wanda suka taba sun taba, wantaqadu alaihi ma yasira fakan tara nahwahu ma nasira. In kaɗan ne aka ta taba, ce isnadi ne nan ma, su Daraqutni, su Abu Hakimin Naisaburi, su ne suka dan taba isnadai nan ma. Kuma wannan da suka taba fa, ka gane ba mutane ne irin mutane awam ba. Zai iya zuwa yanzu, kaga ba mun yi karatu ba yanzu awa 1 a minti 52 ba, to wallahi zai iya faɗa tun abin da na fara faɗa daga farko har na tsaya ɗin nan, zai iya faɗa duka, bai yi kuskuren kalma ɗaya ba. Yanzu ba gashi na yi recording a nan ba? Ai kaga wannan abin ba zai kuskuren recording ɗin da ne ba, ba zai taɓa yin kuskuren kalma ko ɗaya ba ko? To wallahi shi ma zai faɗi maganan ganin da na faɗa duka, ba zai yi kuskuren kalma ɗaya ba. Su ne suka ce Bukhari yana da matsala waje kaza da waje kaza. Su ne kaɗai mutum biyu a duniya suka taɓa wannan abubuwa. Irin wa'annan ne suke iya taɓa Bukhari. Nan ɗin ma ba a barin su, ba za su sha ba. Ibn Hajar ya musu kace kace dukansu. Ka gane shi addini ba ana yin sa da molonka ba ne. Su 'yan Shi'a da suka ɗebo addini, wallahi ba addinin musulunci suke. Maganan gaskiya, su ba addinin musulunci suke ba. Addinin su daban, addinin musulunci daban. Haka kuma muna faɗa kullum, wanda suke yin ɗariƙa a yin da ta zo asalinta, su ma wallahi ba musulunci suke yi ba. Amma duk wanda yake wajen yana dan wazifarsa da sauransu, wannan ka ɗauka ba kawai yana an abiyari ma sha kiɗa ne. In dai bai karɓi ɗariƙa wajen muƙaddami ba, aikin banza yake yi. So Shehu Tijjani ya ce ba ɗan ɗariƙarsa ba ce. A cikin littafinsa Jawahir Ma'ani ya ce duk wanda ke ɗariƙa, in dai bai karɓa wajen muƙaddami ba, to ba ɗariƙa yake yi ba. Kawai dai shi yana nan ne baina mubazzabi na baina zalika. Eh, abiyari ma sha kiɗa. Yanzu dan Allah musulunci, in ka ce ka san musulunci a rubuce da komai, ka zo kana musulunci, dan Allah akwai wanda zai ce musuluncin ka bai yi ba? Kai baka taba haɗuwa da musulmi ba, sai ka ga littafi, sai ka iya karantawa, ka faɗi ya ake shiga musulunci, ka fahimci ya ake shiga musulunci, sai kai faɗa wannan kalma, ka ci gaba da sallah inda ake yi da komi. In ka mutu, Allah zai ce tunda ba karɓi musulunci a wajen wani ba, musuluncin ka bai yi ba? Kaga ba za a ce bai yi ba. To wannan shine addinin musulunci. Duk wani abu da za a ce sai ka karɓa wajen wani, wannan aikin banza ne, babu, bai ba addini ba ne, ba addini ba ne. Shi addini ana yin sa ne da abin da Allah ya ce, manzon Allah ya ce. So da haka muna faɗa har kullum, yan Shi'a, mu da muke addu'a cewa mun san shahada Hussein yayi, mu muke tare da shi, ba ma kuka, ba ma zagi, mu muke tare da shi. Ku da kuke kuka da zagi, wallahi kun saba masa abin da ya faɗa. Kuma wallahi tsakaninku da shi da kai da su ranar tashin kiyama ba shi ba ku, bara'a za ku yi, wallahi ba su ba shi ba ku. Kuma muna da yaƙinin wallahi ba shi ba ku, saboda ba ku da alaƙa da shi. Shi dai musulunci yayi, kuma bai yi kafirci ba, kuma bai zagi kowa ba, bai la'anci kowa ba har ya bar duniya. Su da suke la'anta da sauransu, wannan bata kai lokaci suke yi. Wallahi ba a taɓa addini da a ce an yi la'anta ba, ba a taɓa cewa in da ka yi musulunci sai ka la'anci wani tukunna musuluncin ka ya daidai ba. Babu wannan abun a cikin Qur'ani, babu a hadisi, babu a littafin sahabbai da suka rubuta, babu a cikin tabi'ai, babu tabi'u tabi'in a cewa in da ka yi addini dole sai ka zagi wani ka tsine masa. A'a, ka yi addinin ka. Wanda ba musulmi ma ka ce kar ka zagi addinin sa. Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allaha adwan bighairi ilm. Shine magana. Allah ya rufa mana asiri. Allah ya karɓi rayuwar mu akan musulunci.
Kowa na da bukatunsa da alheri, Allah ka biya masa. Ya Allah, muna roƙonka mai kowa mai komai, kowa da ke da damuwoyi, Allah ka iya masa. Ya Allah, ka sa mana alheri a gidajenmu. Allah ka sa mana alheri a rayuwarmu. Allah ka karɓi rayuwarmu akan musulunci. Ya Allah, muna roƙonka duk abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ka mana sauƙi a kansa. Ya Allah, wannan ƙasa ta mu, kafi mu sanin wanda suke neman mu da fitina, ya Allah ka mana maganin su. Ya Allah, kafi mu sanin wanda suke neman mu da fitina, Allah ka mana maganin su. Allahumma anta Allah anta as-samad ahad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. اللهم صب علينا الخير سبا، اللهم صب علينا الخير سبا، اللهم صب علينا الخير سبا، ولا تجعل عيشنا قدا كدا. Ya Allah, ka raba mu da sharri da masu sharri da ranar sharri. Ya Allah, ka raba mu da sharri da masu sharri da ranar sharri. Ya Allah, karɓi rayuwar mu akan musulunci. Ya Allah, ka ji kan iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, wanda muka rage, Allah karɓi rayuwar mu akan musulunci. Allah ka tabbatar da mu akan daidai, ka ba mu ikon bi. Ya Allah, ka tabbatar da mu akan daidai, ka ba mu ikon bi. Ya Allah, ka gwada mana kuskure, ka ba mu ikon guje mata. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Ya Allah, mun mai da al'amuran mu zuwa gare ka. Wannan ƙasa ta mu, Allah ka mana sauƙi a cikin ta. Ya Allah, ka mana sauƙi a cikin ta. Ya Allah, ka fi mu sanin wanda suke neman mu da fitina na gida da na waje, Allah ka mana maganin su. Ya Allah, ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara sai gare ka. Ya Allah, mun mai da al'amuran mu zuwa gare ka. Allah ka mana sauƙi ya Allah. Ya Allah, ka mana sauƙi ya Allah. اللهم آتنا فيمن هديت، وتولنا فيمن توليت، وتبارك لنا فيما أعطيت. سبحانك اللهم ربنا بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الله أكبر، الله أكبر.
نعم، خديجة.
Sheikh, yau dai a buɗe moderating.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
Na'am. Man kai.
Masha Allah, Allah saka da alkhairi, Sheikh.
أشهد أن لا إله
San muna da ke bana amfani.
Ka je buɗe moderator nan Ranar nan ka ce za ka buɗe.
Na'am.
Za ka buɗe saboda ka buɗe moderator na ɗan sassa mutane saboda ka ɗan riƙa tsayar da hankalinka. Ranar nan baka samu ba.
Ok, to ba matsala, insha Allah zan yi ƙoƙari mu buɗe. Zan yi ƙoƙarin buɗe kamar a daidai na dan buɗe, ka san abin sai
Sa shi yanzu.
Eh, ai dama ni ya sa shi yanzu, ka ɗan sa yanzu. Ko mu na sama nan ka ba mu.
Na je
Malam Star da Abu Khadija da Malam.
Kamar me ya kamata mu?
Ka danna kan hoto na.
A daidai na dan samu moderator.
Zaka Ka danna kan hoto na ko a comment, bari in ɗan yi comment sai ka danna.
Na danna?
Eh.
Ina jin ka, na danna.
Bari in yi comment, ka danna yanzu kan hoto na. In ka danna za ka ga wasu ɗigo-ɗigo guda uku.
Eh, na danna. Na danna kan hoton.
To za ka ga wasu ɗigo-ɗigo guda uku. Sai ka shiga wurin. Akwai ɗigo-ɗigo guda uku.
Kace?
Akwai ɗigo-ɗigo guda uku.
Eh, a ƙasa. Ok.
Yauwa, ka shiga wurin to.
Ina zuwa, bari in nuna. Akwai ɗigo-ɗigo guda uku. Eh, na gani, na shiga.
To ka shiga wurin, ya nuna ma moderator ko?
Eh, me?
Ka buɗe su gaba ɗaya wannan. Ya nuna ma wurin add moderator.
A'a, ban gan su ba, ban gan su ba.
Allah sai Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Wuri an gama sallah, sai ka in ka koma gida sai ka dan buɗe, sai a nuna maka yadda za ka yi.
Ok, to ba matsala insha Allah. To ba damuwa, bari mu sallah.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.